Abuja zuwa Kaduna da kuma hanyar Birnin Gwari.
Akwai su Sosai, akwai duk wannan hanyar da lissafa maka. Mun yi rashin direbobin wanda sun mutu, akwai kuma direbobi wanda yanzu haka suna ɗaki suna kwance, akwai wanda na ƙasa suka samu.
Kuna da alƙaluma ne?
Muna fama da su. Akwai alƙaluma wadda ba zan iya ba da su a ka ba, amma kowane ɓangare su suna rubuto mana rahoto na ƙarshen wata. Akwai monthly report da suke bamu. Duk reshen da ta samu matsala, direban ta ya samu irin wannan haɗarin ko ya samu wannan ibtila'in na ɓangaren abin da ya shafi 'yan bandit, duka muna da shi. To, alhamdulillahi, shi shugabanci dama Allah shi ke bayar da ita, kuma Allah ya baka, ka roƙi Allah ya maka jagora. Hakika mun zo mun samu kanmu a mataki na farko, kuma duk abin da muka yi ba hikiman mu ba ne, ba wayan mu ba ne, addu'a ne da muka yi kuma muka miƙa ma Allah al'amari, Allah ya riko da hannunmu. A yanzu ɗin ma duk abin da muke da tunani mun miƙa ma Allah al'amari, kuma shi muke so ya yi mana riko da hannu. Mun yi bakin ƙoƙari domin tabbatar da mun gina wannan ƙungiya, an samu ci gaba wajen ƙungiyar ta kasance ma tana da hanyoyi na kuɗin shiga wadda za ta zamana tana da dogaro da kanta, ba abin da ya kasance ma iya kuɗin tiket da ake samu wadda ake siyarwa a tasha shine kawai ba. Ya kasance ma akwai waɗansu hanyoyi. To kuma mun samu mun yi don mun gina gidan ruwa. A yanzu haka ga yanan mun sai motoci, sannan mun buɗe department na mass transit wadda bayan motocin da na siya, sannan kuma mun yi haɗin gwiwa da bankin ABU Microfinance, sun ba mu motoci har guda 10. Kusan a yanzu haka mun gama biyan motoci biyar, saura guda biyar. Kuma yanzu haka muna shirye-shirye akwai waɗansu bankunan da muke zama da su akan za su ba mu abu cikin sauƙin kuɗi irin wancan. To dole ne yanzu hankalinmu ya dawo kuma ya karkata na kamar yadda aka ce, idan ka ba albasa ruwa, to kuma gobe ka ba yalo. To su ma al'umman wannan ƙungiya suna buƙatan walwala, suna buƙatan tallafi da taimako, kamar yadda a wancan lokaci akwai taimakon da muka yi wajen kyautata ma shugabanni na state council ɗin nan namu da kuma shugabanni na rasu da wasu daga cikin sakatarori. To a wannan lokaci yanzu da ta zo, za mu sake duba hanyoyin da za mu sake ɓullo ma wannan ƙungiya da shi, wanda za ta ƙara samun dogaro da kai da hanyoyin da na dabarbaru na zamani wadda ake latif. Mu ma a gwargwadon ƙarfinmu na matsayin ƙungiya na jihar Kaduna, muka yi alkawarin za mu tallafa ma kowane direba guda 300 za mu samu ya zama na first batch wanda za mu fara taimaka musu da kowane direba za mu taimaka mashi da kuɗi ₦10,000, domin shi ma ya gane cewa wannan ƙungiyar tana tausaya mashi, tana sanin halin da yake ciki ƙarƙashin jagorancin da muke, insha Allah.
Ɗaya daga cikin abin da ke ce ma gwamnati tuwo a ƙwarya shine batun tsaro. A matsayin ku na waɗanda kuna cikin masu ruwa da tsaki in aka yi batun tsaro, musamman a manyan hanyoyin Najeriya, akwai shawara da kake da shiga ita gwamnati mai ci ƙarƙashin shugaba Tinubu?
To, alhamdulillahi, shawaran da nake yi ga gwamnatin tarayya, suna yin ƙoƙari kuma ya kamata su ƙara, don dai gaskiya a irin matsalolin da muka samu a baya akan hanyoyinmu, hanyar Abuja zuwa Lagos, hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, hanyar Zaria zuwa Sokoto zuwa Zamfara, gaskiya har nan zuwa Jos, duk dai hanyoyinmu an shiga cikin wani matsala. Na farko akwai rashin kyan kan hanya na tafiya, na biyu kuma akwai matsala na tsaro wadda 'yan bandit na fitowa suna tare motoci, wadda Allah ya taimake mu yanzu an samu sauƙi gaskiya sosai. Amma dai abun yana bijirowa lokaci-lokaci. Muna son gwamnati ta ƙara zage dantse, ta ƙara kuma ƙarfafa ma wayannan jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a irin ƙoƙarin da suke yi, a tallafa musu da kuma taimakon abin da suke buƙata wajen da za su samu su samu wannan nasara. Gwamnati ta taimaka su shiga ciki domin jama'an ƙasa su samu walwala. In har gwamnati ta taimaka jama'a suka samu tsaro, suna iya zuwa ko'ina, to kuma za ka ga sauran al'umman ƙasa ba sa da damuwa akan wani hali gwamnati take ciki.
Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, shugaban ƙungiyar NURTW na jihar Kaduna. Kawo yanzu ko akwai mutanen ku, wato mambobin wannan ƙungiya, da suka rasa ransu sakamakon rigingimun 'yan ta'adda, musamman a hanyoyin Abuja zuwa Kaduna da kuma hanyar Birnin Gwari?
Akwai su Sosai, akwai duk wannan hanyar da lissafa maka.
Mun yi rashin direbobinmu wanda sun mutu, akwai kuma direbobi wanda yanzu haka suna ɗaki suna kwance, akwai wanda na ƙasa suka samu.
Kuna da alƙaluma ne?
Muna fama da su. Akwai alƙaluma wadda ba zan iya ba da su a ka ba, amma kowane ɓangare su suna rubuto mana rahoto na ƙarshen wata. Akwai monthly report da suke ba mu. Duk reshen da ta samu matsala, direban ta ya samu irin wannan haɗarin ko ya samu wannan ibtila'in na ɓangaren abin da ya shafi 'yan bandit, dukan muna da shi kuma muna da irin wannan abun, amma akai yanzu ba wanda.
To a ƙarshe, tunda aikinka bai taƙaita a Kaduna ba, kai ne mataimakin wannan ƙungiya na ƙasa shiya ta shida. Akwai kira da kake da shi ga gwamnatin tarayya wajen ganin an tallafa wa jami'an ku da rigingimun nan ya ritsa da su, wanda suke kwance, da ma iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya?
Gaskiya ina da shi. Matakin gwamnatin tarayya, irin tallafin da take bayarwa, ina kira ga shi mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Ahmed Tinubu ya waiwaya ya duba wannan ƙungiya namu. Wannan ƙungiya tana taimaka ma ita kanta gwamnatin tarayya wajen samar da aikin yi a matasa, wadda irin mutanen da zaka je ka gansu a tashoshi suna zama, suna aiki, suna yin sana'a, suna cin abinci. Ka san inda ba irin wannan ƙungiyar kuma baka san halin da irin waɗannan yara ko matasa za su shiga ciki ba. To ina kira ga gwamnatin tarayya ta duba irin taimakon da ya kamata ta yi, ta jawo shugabannin wannan ƙungiya namu na ƙasa domin ta haɗa gwiwa da su wajen wannan saƙo na tallafi ya shiga hannun wannan membobi na wannan ƙungiya, insha Allah.